Musamman mara ƙarfi 'yanci ne ko haƙƙi ne inda ya laɓe, inda bai iya kaiwa, balantana ƙasa. Yazid Ɗan Fulani a shirye yake ba dare ba rana na ganin ya ba da gudunmawa ga dukkan ire-iren wannan hukumomi don ganin mai ƙaramin ƙarfi ya samu 'yancin shi. Wannan yana daga cikin ƙudurorin shi da burin shi a rayuwa, ko dai ya taimaki wanda a ƙasa gare shi, ko ya yi tsaye a nemo shi haƙƙin shi. Wannan tunda hukuma ce kacokan wata shahi wannan fanni, shi yasa yake ba ta muhimmanci ƙwarai da gaske, har takan zo da shawarwari akan wasu abubuwa kuma ya mai da hankali akai ya ɗauki mataki. So a haƙiƙanin gaskiya ya zama wajibi mu yi wannan hukuma jinjina wannan namijin aiki da take yi, kuma mu ƙara ƙarfafa mu ko da zance ne, ma'ana kalami, a ci gaba da ba da ƙoƙari ga irin wannan aiki da ake yi ja. Wannan abu ne wanda insha Allah rabbi za a samu riba biyu gare shi. Nan dai duniya za a samu ɗaukaka, kuma a samu Allah ya sa cikin mizani, a samu babban rabo ranar alkiyama. Duk mutumin da ya tsaye wajen anso haƙƙin wanda bai da ƙarfi, hakikanin gaskiya ya yi koyi da karantarwa ta addinin Musulunci. So in Allah ya yarda, wannan aiki Yazid zai ci gaba da yin shi muddin abu bai saba ma shari'a mu ba ta addinin Musulunci. To in Allah da duk inda haƙƙi ya kai wanda aka son ya sa baki ko ya sa aljihu ne ko ƙarfin shi na ganin an daɗaɗa mai ƙaramin ƙarfi ƙarfi, Allah ya Honorable Yazid Ɗan Fulani zai yi, ko yana yi kuma zai ci gaba da yi. Ba zan aje turun magana ba, sai na ƙara yin jinjina ga wannan hukuma taku tare da kira gare ku na ku ƙara haƙuri. Wanda ya ɗauko irin wannan aiki ma labudda ya gamu da ƙalubale nan da can na al'umma daban-daban. Wani ya ce ba a yi daidai ba, wani ya ce an yi son zuciya, wani ya ce mi, amma tunda kuna yi bisa ga gaskiya ku kuma ba don tunanin a baku wani abu ba, don Allah da kuna da sakamako ga Allah, kuma za ku samu sakamako ga bayin Allah masu tsoron Allah inda suka gani aikin da kuke yi. Musamman irin wannan gidauniya ta Yazid Ɗan Fulani, ita kam ta gamsu da irin ayyukan ku, kuma a koyaushe tana tare da ku don ba ku gudunmuwa da goyon baya da haɗin kai na ganin kun cimma gurace-gurace ku akan wannan hukuma in Allah ya yarda. Ba bentuna ba, idan akwai abin da ya bentuna, Yazid Ɗan Fulani a shirye yake ba da gudunmuwa ta ga wannan wuri na ganin rayuwar shi da ci gaban shi in Allah ya yarda.
Allah shi yarda.
So a madadin Yazid Ɗan Fulani muna godiya bisa ga irin mutuntawar da yake samu a wannan hukuma taku. Allah ya saka muku da alkhairi, shi kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa mishi gwiwa domin ya ci gaba da wannan aikin alheri. Mukan so mu yaɗa irin wannan abu ba don alfahari ba, saboda wasu na son su yi irin wannan aiki amma ba su san inda ake yin shi ba, ko ba su da labarin wannan hukuma. To dalilin wannan yaɗawa da gidauniyar Yazid Ɗan Fulani ke yi, ita ke tattaro hankalin waɗansu waɗanda suna son aikin alheri amma ba su san inda za su yi shi ba. Kaga mu kamar muna da namu kamisho na lada ta wannan yaɗawar, don ya zaburar da wanda ya kamata ya yi bai yi ba, kuma ya tunatar da wanda yana son ya yi bai yi ba, ko ya tunatar da wanda bai sani ba an ka sanar da shi don ya yi. So kaga wannan aiki ne na alheri wanda kowa na son ya sa nashi domin mi? Domin fa'idar gobe alkiyama. So coordinator, muna godiya ƙwarai bisa ga wannan lokaci da ka ba mu muka zo muka gabatar da wannan abu ko za mu gabatar. A madadin Yazid Ɗan Fulani, Allah ya saka muku da alheri akan wannan hukuma, Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara ɗaukaka ta. Shi kuma Allah bai biya mai da bukatun shi, Allah ya san abin da yake nema. Albarka wannan wata, albarka wannan kwanuka 10 masu albarka, buƙata Yazid Allah ya biya mai ita, Allah ya tsaya mishi, Allah ya bashi. Domin duk an ka samu mutum irin shi mai taimako irin haka, wajibi ne al'umma su roƙi Allah ya ɗaga shi, domin ɗagawar shi ɗagawa al'umma ce. Muna mishi fata alheri a koda yaushe, Allah ya mishi jagora. Mun gode ƙwarai ko da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda yake dukkan hisabi shi yake da shi, kuma shi yake da kowa, yake da komi, kuma gare makoma take domin sakamako. Ina gode ma Subhanahu wata'ala da ya mu hakan kuma ya kawo muna wanda irin mu a wannan ofis daidai wannan rana. Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani suna Dan Sulaiman Sajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Wallahi wannan ziyara da wannan baƙi manya da suka shigo a wannan ofis, wato dukka wani talaka na jihar Zamfara marasa galihu zai yi farin cikin wannan zuwa naku, kuma za mu isar da saƙonku, kuma za su gani, kuma za su ji, kuma za su amfana da wannan tahiya. Allah ya saka muku da alheri.
Wannan ƙungiya ce mai zaman kanta wadda dokoki suka kafa ta, wadda ba ta ƙarƙashin kowace gwamnati, tana ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma aka kafa ta a jihar Zamfara, wadda muke jagoranci a wannan ofis. Tun da muke wannan aiki yau shekara 18, wallahi tallahi ba mu taɓa ganin wani ɗan siyasa ba wanda ya zo wannan ofis don ya ba da gudunmawa don a taimaki talakawa. So wannan shine na farko, kuma hankalinmu ya tashi, hankalinmu ya kaɗu ainun, ashe 'yan siyasa suna gani, ashe 'yan siyasa suna taimakon marasa galihu, ashe 'yan siyasa suna taimakon wanda ba 'yan siyasa ba. Kasance wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce, amma tana ɗauke da dubban mutane wanda ga duk rana wallahi muna sauraron mutum 60 a wannan ofis, wanda suka cin musibu daban-daban, rikici ne na kyasa-kyasai daban-daban, harkokin aure ne, harkokin mene ne, ga sunan sun a gabanmu wanda yake muna ba su agaji, amma babu wanda ya taɓa zuwa ya taimake mu don mu taimake su, ko ba da gudunmawa za a taimake su, ko ba da agajin da za a ba su agaji. Wannan muna yi ƙashin kanmu ne, muna voluntary, muna haɗa wannan, muna ba su gudunmawa tsakaninmu da Allah. Yau ga wani mutum wanda ɗan siyasa wanda yake an nuna muna yana abu don Allah ba don siyasa ba. Wannan shi ya gwada muna. Don da don siyasa yake ba don Allah ba zai tunkare mu kai mai da kowa ƙyale mu, shi ma sai ya ƙyale mu. Yau ya kawo mana gudunmuwa bentotan da mutane za su zo kawo mana koke-koke su zauna su gudanar da rayuwarsu. Ba zan taɓa mancewa ba, abinda muka yi mun sani, duniya na kallo. Akwai wani gida da muka ɗora wani bawan Allah wanda cikin shi ya kumbure, babu abinci, wanda muna nan ya kira mu ta ƙarshen Mai Bread TV, ya zo ya renovating ɗin gidan nan gaba ɗaya, an gyara gidan, mutanen sun koma suna rayuwa mai kyau irin tamu. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Kana mun shiga lungu da saƙo, mun ga ayyukan da yake cikin jihar Zamfara na ba marasa galihu gudunmuwa. Dama abin da ake so, idan za a yabi mutum ba gidansu a yabe shi ba. Idan ɗan siyasa zai bi aikin yanzu ɗan Fulani, ni ina ganin akwai saura. Ire-iren mu ne ya kamata mu gani mu yaba, ko mun gani mun yaba. Mu da ba 'yan siyasa ba mu haɗi don a yabe mu, ba mu haɗi don ya ba mu, ba mu haɗi don ya ji daɗi, ba mu haɗi don mu ba shi sha'awa, ba mu haɗi don mu burge shi. Muna haɗi ne don Allah, don ire-iren shi wanda ba su yin aikin don Allah su dawo su yi don Allah su taimaki al'umma. Wannan ofis mun yi requesting na injin generator. Shekara 2 mun yi requesting generator wajen Kabiru Mai Palace, Allah bai bamu ba. Mun sake dawowa mun yi requesting din mota ta ofis, wadda kamar da muka ga 'yan siyasa suna ba matasa motoci kamar ɓanna iska. Yau idan ka ba ƙungiyar Human Rights gudunmuwa ta mota, duk kotun da za mu je, duk police station za mu je, duk civil defense, duk office za mu je, mu ne Hisba, mu ne masarauta, 14 local government, muna da ofisosa local government daban-daban. Duk faɗin jihar Zamfara wannan ofis hannun shi ba inda bai kai ba. So in ka ba ɗan siyasa mota, shi kaɗai zai hau, shi kaɗai don amfanin matan shi. Idan ka ba ƙungiya mota, za ta taimaki kusan miliyoyin mutane. Kana duk inda mun ka tinte ta, mun ka zane ta, mun ka je kotu, za a gane cewa wannan mutum aikin Allah yake, ba aikin jama'a ba, son rayuwa ba. Kana mun sake neman ta gwamnan jihar Zamfara, ba a yi wata 2 ba, wata 2 bai cika, mun sake neman ta gwamnatin jihar Zamfara, ba mu samu ba. So bisa ga haka muna requesting ɗinta ga shi honorable da kuma kwamiti nashi, muna ƙuduri, muna roƙo, muna fata Allah shi ba mu mota ta ofis kowace iri ce ta ƙarƙashin shi, wadda za mu zane mu shiga lungu saƙo mu taimaki bayin Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, muna requesting na office, ko zuwa ga office mu gashe da kowa ga hita da maraici zahi ya yawa. Akwai injin da yana zaune, amma man da za mu zuba mashi aiki, shin ta mai muke ko ta mutane? Ga duk yini za ka ga wacce mace ta zo, yanzu ga ta mata ta zo, miji ya buge duwawunta duk buloli ne. Za ka ga ta zo ta kawo nan da ket, za ka ga an kwaso yara, miji ya saki mace da ɗa bakwai, ɗa 10, ba abinci, ya gudu. Matsaloli daban-daban na rayuwa ga sunan muna fuskanta. Wallahi dole sai mun cire aljihu mun bayar, ko muna so ko ba mu so, in ba haka ba a walakanta. Kana duk da haka muka hita mu shiga mu ga waɗanda a cikin bala'i na ibtila'i, ga rashin lahiya ta yawa, babu abinci, babu yan uwa, ba mai taimaka musu, mu ɗora su da ƙasashe daban-daban, a zo a ba su gudunmuwa na magani ko na gida ko na abinci. Cikin wata 9 a cikin garin Gusau mun yi sanadin an gina sama da mutum 20 gida, wasu an sai masu. Mun yi sanadin an ɗauki sama da mutum 50 an kai shi asibiti. Mun yi sanadin an sai abinci an ba sama da mutum 100 cikin garin Gusau. Wannan bayan aikin ofis muna ta waje mu yi, duk aikin wannan ofis ne. Wanda ta wannan shi Honorable Tukur Dan Fulani ya gane mu, Yazid Dan Fulani ya gane mu ta YouTube, kuma ya turo kwamiti nashi aka taimakon mutane daban-daban. Haka Hajiya Lubuna Baba Gusau, sarauniyar Zamfara, sarauniyar ƙasa, ita ma ta ga ta dan ba mutane agaji. Su biyu ne wanda muke gani Amma dai sahun gaban gaba Yazid Dan Fulani shi a sahun gaba gaba wajen ba da tallafi da agaji da gudunmawa a jihar Zamfara. Bisa ga haka muna kira ga wannan kwamiti, mun san duk da aikin shi da aikin ku, ba a mugun sarki sai miyagun fadawa. Da yanzu na da miyagun fadawa, wannan aikin alheri ba zai kawo gare mu ba. Da za a yi rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Duk aikin da aka yi bai da miyagun fadawa, shi yasa aikin ke isa ga mutane. Bisa ga haka muke kira ga dukkan 'yan siyasa suke zama a jihar Zamfara su sa jin tsoron Allah, su yi koyi da Honorable Yazid Dan Fulani, kwamitota su yi koyi da kwamitotan Honorable Yazid Dan Fulani, don duk saƙon da yake ba suna isa ga talaka. Muna ji, muna gani. Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya sa ya gama lahiya, su Allah ya sa su gama lahiya. Idan Yazid Dan Fulani yana neman matsayin da ya wuce na gwamna a jihar Zamfara, Allah ya bashi. Idan Yazid Dan Fulani na neman matsayin da ya wuce na gwamna jihar Zamfara, Allah ya kai shi ga matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Saboda idan ya kai shi ga shugaban ƙasar Najeriya, za mu ji sauƙi, talaka za su sauƙi, don muna yi ba don kanmu ba, saboda ana kul hawayen da ba 'yan siyasa ba. Wannan NGOs ne, ƙungiya ce mai zaman kanta. Muna zaune ba mu kira ba, ba mu roƙa ba, ba mu ce a bamu ba. Akwai inda mun ka roƙa an ka ƙi bamu, an haƙe muna. To nan ba mu roƙa ba an ka bamu. Ina ga Allah ya kai shi gwamna, mun san kakanmu ta yanke saƙa. Na ɗaya, mai yiwuwa mu samu SSA cikin gwamnati. Na biyu, mai yiwuwa mu samu permanent office mai zaman kanshi na dindindin. Na uku, mai yiwuwa mu samu salarin da za mu riƙa ba ma'aikatanmu. Kaga an samu ci gaba. Kuma Allah shi ƙara mana ire-iren su, kuma shi kawo mana ire-iren su barkatai a jihar Zamfara da kuma Najeriya ga baki ɗaya. Allah ya saka da alheri, muna godiya.